Bidiyon za ku ga muhimman kayayyakin sojoji, kama daga kayan sawa da kuma motoci, wato wanda sojoji suke amfani da su a filin daga, wanda ake ƙirƙira a cikin ƙasashen mana AES, wanda a cikin makon nan aka bayyana ma duniya su bayan tsawon lokaci da aka ɗauka ana nazari da kuma samar da hanyoyin da ƙasashen za su ringa samar da abubuwan da sojoji za su ringa amfani da su a cikin ƙasar domin rage dogaro da kayayyakin da ake shigowa da su a waje. Idan muka fara daga ƙasar Burkina Faso, yanzu wannan mota da kuke gani mota ce wadda ake kira Véhicule Blindé, wadda sojoji suke amfani da ita, wato mota wadda ake tafiya filin daga da ita, wadda take da tarin amfani kuma tana da matuƙar tsada idan ya kasance za a siyo ta daga wasu ƙasashen waje. Wasu matasa da wasu kamfanoni wanda suke aiki ba dare ba rana a ƙasar Burkina Faso su ne suka samar da wannan motar bayan ɗaukar tsawon lokaci da suka yi suna lissafi kuma suna zanen motar ta yadda za ta kasance. Mota ce wadda ta zo da sababbin tsare-tsare daban-daban wanda suka sha bamban da wanda ake gani yau da kullum a ƙasashen duniya. Kamar yadda aka sani da yawancin motoci, wannan Véhicule Blindé wanda sojoji suke amfani da ita ta kasance mota wadda take amfani sosai da sosai wajen filin daga, sai dai kash ba ta da tayoyi wadatattu wanda za su bata damar gudu kamar yadda sauran motoci suke yi, ba don komai ba domin ita dama ma ba ita don hawa ko don gudu ba. Sai dai kuma yadda ƙasashen AES suke buƙatar ya kasance motoci suna da gudu, ko wasu irin motoci wanda sojoji za su hau. To an mata sauyi na musamman wanda ta sha bamban da wancan motoci. An mata taya ta musamman wadda za ta ringa gudu ko kuma za ta ringa gaugawa a tafi da ita inda ya kamata a tafi. Idan ya kasance ana gaugawa domin kai wani ɗauki na gaugawa ko kuma an yi katarin samun wasu marasa lafiya wanda suka jikkata a filin daga, to za a iya amfani da ita domin cikin ƙanƙanin lokaci a iya ceto rayukan wanda suka samu jikkata. Baya da haka kuma akwai abubuwa na zamani daban-daban wanda aka yi mata. Ya kasance an yi ta mota mai ƙira ta musamman. Baya da haka kuma an yi ta ɗauke da wasu manya-manyan na'urori wanda za su iya hangen nesa, wato na'urori kamera kenan a Hausance, wanda za su iya hangen nesa wanda nisan kilo 10 gaba za su iya hango shi abin da yake gaba. Baya da haka kuma za ta iya ɗaukar mutane sama da huɗu a cikin ta kenan, bayan da mutanen da za a iya zubawa a baya domin a kai ɗauki ko kuma agaji na gaggawa. Wannan da kuke gani ita ce kamera. Lokacin da ake buƙatar hangen nesa ko kuma sanin abin da yake gaba kafin a riske shi, to za a iya amfani da wannan na'ura domin a tsinkayo abin da yake nesa, kuma za ta iya hasko abu wanda yake gaba ko baya ko hagu ko dama wanda nisan shi ya kai kimanin kilomita 10 daga wurin da take kafin a je. Kamar yadda suka bayyana, sun ce sun ɗauki tsawon lokaci suna gudanar da bincike ta yadda za su samar da wannan motar ko kuma ya za a yi su samar da ita, idan kuma sun samar da ita wani irin sauyi ne ya kamata a yi mata wanda zai zo da amfani sosai da sosai da kuma abubuwa wanda suka dace da rayuwar mu ta yau da kullum a cikin ƙasashen mu. Kamar da kuke gani da ita motar ya kasance tana da wurin ɗaukar bindigu ko kuma manyan bindigogi masu halbo manyan abubuwa daga sama ko kuma halbin nesa wanda yake sha bamban da bindigogi. Baya da haka kuma za a iya yi mata lodi na kayayyakin makamai masu nauyi. Kamar yadda suka bayyana dai, motar kusan 100% a cikin ƙasar, motar gabaki ɗayanta 100% a ƙasar Burkina Faso aka ƙirƙire ta. Sai dai kuma kawai abin da bai yiwu ba shine inji ne ba a ƙirƙira ba a cikin ƙasar, wato injin an siyo shi ne daga wani waje wanda aka sanya ma motar. Sun ci gaba da bayyana cewa injin ma suna da damammakin da za su iya gwada tasu basira domin samar da motar wanda motar za ta iya amfani da shi kuma za a iya samar da shi cikin ƙanƙanin lokaci. Kamar yadda kuka gani dai, an karrama wani daga cikin manyan matasa wanda ya jagoranci wannan aikin, kuma baya da haka sun tura kira na musamman ga matasa domin su ci gaba da yin aiki ba dare ba rana. Duk wani abu wanda zaka iya tunani, kamar yadda tsohon shugaban ƙasa ya bayyana, ya ce duk abin da ɗan adam zai iya tunani ko kuma zai iya hango shi a lissafin shi, to abu ne mai sauƙi idan zai yi aiki tuƙuru, to zai iya samar da wannan abu kamar yadda aka samar da shi kamar yadda kuke gani a wannan lokaci. Sun ce su ma idan suka yi tunani a abubuwan da suka gabata, wato sun kasance masu lissafi da tunani da zane akan yadda za su samar da wannan motar, amma da ya kasance sun yi aiki tuƙuru sun kuma yi aiki ba dare ba rana, gashi Allah ya taimaka an samar da wannan motar ta farko. Kuma ba a nan abin ya tsaya ba, za a ci gaba da haskaka tunani ko kuma za a ci gaba da ƙarfafa tunani domin a ci gaba da samar da wannan manya-manyan motoci ko kuma wannan manya-manyan kayayyaki wanda sojoji za su iya yin amfani da su a kowane lokaci. Domin abin da ake buƙata shine ya kasance duk abin da kuke buƙata a cikin ƙasar ku a kashi mafi rinjaye ko kuma a kashi mafi rinjaye ya kasance kaso 80 ko sama da haka.
Ana samar da abubuwan da kuke amfani da su a cikin ƙasar ku. Sai dai kuma ƙasashen mu na AES ƙasashe ne masu tasowa, kuma suna buƙatar irin wannan abubuwan sosai da sosai, amma kash, sai dai kuma yanzu ne ake so a samar da wani abu. Amma har zuwa wannan lokaci dai ba makara aka yi ba, domin aka ce mai rarrafe maso tashi ne. Idan ya kasance ana gwadawa ɗaya, biyu ko kuma ƙasa da haka, wani lokaci a gwada ba a dace ba, to insha Allah wani lokaci idan aka gwada za a dace. Kamar ma yadda kuke gani yanzu, wannan matasan ba tare da kama hannun kowa ba, wato ba tare da taimakon kowa ba, sun samar da wannan mota ta farko. To idan ya kasance sun samu taimako daga gwamnati da kuma masana da fikirori daban-daban sun kama musu wajen samar da wannan abubuwan, to a tunaninku me za a iya samarwa a nan gaba? Babban abin farin ciki ne kuma babban abu mai muhimmanci shine ya kasance masu hannu da shuni da kuma masu ƙwarewa na ƙasashenmu na AES ya kasance suna dafa ma wannan mutane ko kuma wannan matasa masu tasowa, wanda shine saƙon da aka tura domin bayyana ma duniya irin abin da aka samar a wannan lokaci. Wannan babban abin farin ciki ne. Baya da haka kuma mota tana ɗauke da wasu na'urori wanda za a iya amfani da su a matsayin ambulance, wato za a iya fitar da sanarwa irin ta jiniya domin ya kasance duk wanda suke bakin hanya za su iya ba ma motar hanya domin ta fice ta tafi uzurinta, kamar yadda ake yi a wasu motoci masu buƙata ta musamman a lokacin da suke bakin titi. Wannan abubuwa dai ta zo da abubuwa daban-daban na ban mamaki da kuma abubuwan al'ajabi, wanda abu ne ba a saba gani irin shi ba, musamman ma a cikin sababbin ƙasashe masu tasowa. Kuma ya kamata duk wasu matasa su yi alfahari da wannan motar ko kuma su yi alfahari da wannan kamfanonin wanda suka samu wannan abin. Idan muka koma ƙasar Jamhuriyar Nijar kuma a wannan lokaci, za ku ga abubuwan da aka samar. Wasu matasa masu ƙoƙari da kuma bayyana basirarsu da ƙwarewarsu a idanun duniya a ƙasar Jamhuriyar Nijar sun yi gwanjo ko kuma sun yi bayyana ma duniya irin abubuwan da suke da basira wajen samarwa a cikin ƙasa. Wannan matasa dai, wanda wani daga cikin matasa mai suna Adam Ali ya bayyana ma 'yan jarida irin abubuwan da suke samarwa tsawon lokaci a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar da kuke gani, kayayyaki ne na sawa ko kuma t-shirt ko kuma gilet na sojoji wanda suke amfani da su lokacin da suke tafiya, musamman ma kayayyaki wanda za a iya sanya abubuwa wanda sojoji suke guzuri, kama daga aljihunai ko kuma gilet wanda ake iya sanya harsashai da kuma santur-santur wanda sojoji suke ɗaura ɗamara kenan. Haka zalika akwai abubuwa daban-daban kama daga ƙaramar riga ko kuma irin aljihu wanda sojoji suke makalawa a jikin ƙafa, da wasu tarin kayayyaki dai na musamman wanda sojoji suke buƙata lokacin da suke sanyawa. Shine abubuwan da ake ƙirƙirawa a wannan wuri. Sun ce suna samar da wannan abubuwa ne domin sauƙaƙa rayuwa ta yau da kullum, musamman ma ga sojoji wanda suka dogara kacokam da siyo kayayyakinsu daga wasu wajaje. Idan ya kasance don abin da ake sayowa daga wasu ƙasashe ne na waje, to za a iya amfani da wannan damar domin a cutar da ƙasashe ko kuma a cutar da jami'an tsaron da ake siyo musu kaya, kama daga abubuwa ya kasance ana sanya na'urori ko kuma wasu abubuwa makamantan wannan. Wannan dai abu ne wanda ba a saba gani irin shi ba sai a wannan lokaci, domin ba a taɓa gani yadda matasan sojoji suke gwada gwanjansu ko kuma suke gwada basirarsu wajen samar da wannan abubuwan. Baya da haka kuma akwai wasu motoci, wato moto moto mashin, wanda su matasan suke ƙirƙira ba don komai ba domin su ga sun samar da su ga 'yan ƙasa, musamman ma da sojoji, wanda za su iya hawa a kowane lokaci. Baya da haka kuma akwai mota ta musamman wadda soja suke hawa domin tafiya operation a wasu wajaje. Baya da haka kuma an inganta motocin domin sauƙaƙa ma sojoji da kuma jin daɗin tafiya da su a lokacin da ake tafiye-tafiye. Wannan dai babban abin farin ciki ne, domin a waye gari a ce a cikin ƙasashenmu ne ake samar da wannan abu. To abu ne wanda babu abin da za mu ce sai dai mu ma Allah godiya, wanda aka ɗauki tsawon lokaci ana gudanar da wannan al'amari, musamman ma yanda ake siyo su a wasu ƙasashe, amma ya kasance yanzu ko da ba mu saida ma kowa ba, to za a ringa yin amfani da wanda muke kirkirawa a cikin ƙasa domin amfanuwa na jami'an tsaronmu na cikin gida. Matasan sun ƙara bayyana ma duniya cewa duk wannan kayayyakin da kuke gani, babu wani abu wanda aka shigo da shi daga wasu ƙasashe, daga zaren da aka yi amfani da shi da kuma product da ake amfani da shi wajen samar da wannan kayayyakin. Babu ko da abu ɗaya wanda aka shigo da shi a waje. Basira suke kawai suka bayyana ma duniya da kuma irin abin da za su iya samarwa idan ya kasance sun samu goyon baya a wajen shugabanni da masu, wato wanda za su iya kama musu domin su samu damammaki wanda za su iya ƙirƙira abubuwa masu tarin yawa. Shi dai wannan za a iya kiran shi da somin taɓi, kuma insha Allahu nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za a samu nasara akan duk abin da ake yi, kuma za a waye gari ya kasance ba mu buƙatar komai daga wajen kowa, musamman ma ƙasashen duniya. Wannan shine abubuwan da aka bayyana ma duniya. Da fatan za ku nishaɗantu da wannan labarin. Za ku iya bayyana mana irin jin daɗin da kuka yi da samun wannan labari yadda ake samar da wannan abubuwa a cikin ƙasashenmu na AES.